Kai, ku biyo ni ku sha labari, yau zan ba ku labari ne. Raina a ɓace yake, na ce zan ba ku labari ne. Labarin wata yarinya ne, na so ta kama kamar ni, na so ta ne kamar in kashe kaina ne. Ashe yarinya ta so ne don ta cuce ni, ni kuma ina son ta da gaskiya ne. Rana ɗaya ni gane soyayya ta ƙarya ne. Na bar yarinyar ne ba dan na so ba. Ga ta yarinya doguwa kyakkyawa ce, in ka ganta za ka cewa ka yi dace. Yarinya ta sa duniya a gabanta, duk wanda ta gani ta sa ran kashe bata. A hakan tana lalata rayuwarta. Na ba ta shawara ta gyara halinta, amma sai ta nuna min ba ta son ta gyara halinta. Na yi iya ƙoƙari na don ta gyara halinta, amma ta ƙi ta gyara halinta. Ni da ita mun rabu, amma ba don na so.
Ƙwarai abokina, abin da zafi yake, yarinya ki gyara halinki, yau ya an soki, gobe ba za a soki, wanda ya soki ki so shi.
Abokina, ka daina ba ta shawara, don na san ba za ta ɗauki shawarar ka ba. Na yi iya ƙoƙari na a matsayin mai son ta, duk da hakan ta ki ɗauka shawara ta. Abokina, ni dai na yi, na yi, na gaji, yanzu zan bar ta yarinyar.
A abokina, karka hasala, komi sai an yi hankuri za a ci ribar shi, ka je ka ƙyale ta, ta yi tunani da kanta.
Ai abokina, komi ake yi ma yau da gobe, dole ne ka gaji da abin da ake yi ma. Abokina, na gaya ma ka daina wahal da kanka, domin na san yarinya ce mai kunnen ƙashi, domin in ta canza tuntuni ta canza. Ai baba na babara nake kwatanta mata ba, tuntuni nake kwatanta mata ta gyara halinta, amma duk da haka ta ƙi ta gyara halinta.
Makon ka fallasa halinta, abokina, ka yi mata addu'a, yalla ko Allah zai sa ta gyara halinta. Abokina, mu yi masa addu'a, yalla ko Allah ya sa ta gyara halinta.